Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
Ummu Ibrahim Alhashimiyya. Yau ana cikin ulul himma inda rijal, sai ga wata ɗanta ya dawo da ita a cikin fagen. Ta gabata a cikin ulul himma inda nisa. To kuma ga ta ta sake dawowa ta albarkacin ɗanta a cikin littafin. Na.
Yanzu an ulul himma inda rijal.
Eh.
Kuma ita ga sai aka kawo ta tsakiyar mazajen.
Ban ji ba?
Sai aka kawo ta tsakiyar mazajen.
Eh, wanda kuma inda to ai ɗanta ne. Yanzu baka ga ana jero annabawa ba sai Maryam ta gitto saboda ɗanta. Da ai labarin san ba zai cika ba sai an haɗa da uwar. Sai gashi ta gitto, ita ba annabi ya ce ba, amma ta sake ta dawo da ɗanta ya janyo ta. To haka. Ummu Ibrahim Al-Hashimiyya. To.
Wannan uwar ce za ta suna da ɗan ko kuma Uwar ce za ta suna da ɗan ko ɗan ne zai suna?
Eh? Ai ga su duk sun haɗu. Wancan ana maganar ɗa ya uwa ta yi suna da ɗa ko ɗa ya suna da uwa. Imma idami wa imma isami, amma nan duk sun haɗu. Tunda kowa da irin abun da ya gabatar. Ummu Ibrahim Al-Hashimiyya. Hikayatu Ummu Ibrahim Al-Hashimiyya. Wa hiya hikayatun mashhura. Wannan labari ne sananne a wurin jama'a. Hakaha jama'a minhum, jama'a daga cikin mutane sun ruwaito wannan magana. Minhum Abu Ja'far Ahmad bin Ja'far bin al-Banan rahimahullahu.
Amin.
Fi kitabihi al-musamma Tanbihu Dhawil Aqdari ala Masalik al-Abrari. Ainihin wannan abin nan ɗin kenan. Qala rawa annahu kana bil Basra nisa'un abidatu. Wasu mata masu bautan Allah sun kasance a birnin Basra. Wa kanat minhunna Ummu Ibrahim. A cikin jerin waɗannan mata masu bauta ga Allah akwai maman Ibrahimu Alhashimiyya. Fa aghara adu ala thagarin min thuguril muslimina. Maƙiya Allah sun kawo farmaki a wata kafa daga cikin kafofin musulmai, a wata iyaka kenan. Fantadaban nasu lil jihadi. Nan aka nemi mutane masu sadaukar da rai wajen yaƙan waɗannan mutane da suka faɗo. Faƙama Abdulwahid bin Zaid al-Basri rahimahullahu.
Amin.
Fi nasi khatiban fahaddahum ala al-jihadi. Ya ja hankalinsu, ya kwaɗaitar da su wajen a tashi a kare addini, a kare al'umma musulmai, ‘ya'yansu da matansu, a kare dukiyoyin musulmai. Wa kana Ummu Ibrahim hadhihi hadira fi majalisihi. Ita maman Ibrahim wannan da ake batu a kai tana majalisa, tana masallacin kenan. Ya zo aka yi irin wannan kira, aka yi wannan wa'azi. Wata ma da Abdulwahid ala kalamihi, Abdulwahid ya ci gaba da maganansa. Ina magana, ina bayani.
Thumma wasafa al-hur al-ain. Ana cikin haka ya ambaci hurul ain, wato matan aljanna wanda Allah ya tanade su ga mujahidu. Wa zakara ma qila fihinna, ya kawo bayanan abubuwan da aka faɗi a kansu. Wa anshada fi sifati haura. Nan da yayi wani waƙa yana siffata ɗaya daga cikin matan aljanna. Yace gadatun zatu dalalin wa mara. Yajidu na'itu fiha maqtara. Khuliqat min kulli shay'in hasanin tayyibin fallaytu fiha mutra. Zanaha Allahu biwajhin jama'at fihi awsafu garibatil mulak. Wa bi'ainin kahluha min ganjiha. Wa bikhaddi miskuha fihi rasha. Na'imun tajri ala safhatihi ندرة الملك ولؤلؤ الفرح. أترى خاطبها يسمعها إذ تدير الكأس طولا وقد والقدح. في رباض مونك نرجسه كلما حب له الريح نفح. يا حبيبا لست أهوى غيره بالخواتيم يتم المفتتح. لا تكونن كمن جد إلى منتهى حاجته ثم جمع. لا فما يخطب مثلى من سها إنما يخطب مثلى من على. To haka dai baitoci a sarari suke, ba su buƙata ma wani jagalgalawa. Amma dai gada, wato ita 'yar aljanna ko matar aljanna, yarinya ce za tu dalalin mai yanga, dalal wa mara, kuma tana da murna za a ce ko fara-fara. Ga ta ga wanda ba nata ba tana da yanga da ɗauke kai gare shi, amma nata tana haba-haba da shi, tana walwala a gaban shi. Saɓanin matan duniya, suna haba-haba, suna mai walwala ga mazan wasu, amma ba mazan su ba. Amma waccan tana da yanga da ɗaga kai ga duk wanda ba nata ba, amma fa tana da farat farat. Yajidu na'itu fiha maqtara. Mai siffatawa zai samu ainihin makataraha, abin da zai faɗi a kanta. Duk wani abin da ake tunawa za a ce to tana da shi. Nan za ku ga bambancin wannan namba da aka sa na ɗaya tana kan babun can ne na sama. Me babu algada a ita ce a cikin baiti. To shine aka fassara shi a can, nan za ka sa na ɗaya. Wancan inda na biyu babu komai ɗin nan shine nan na ɗaya da akwai. Khuliqat min kulli shay'in hasani. An halitto ta ainihin min kulli shay'in, daga dukkan komai nata kyakkyawa ne. Komai nata mai kyau ne, irinsa ake nema. Idon dunanta, giranta, fiskarta, gashinta, hannayenta, ƙafafuwanta, zatin jikinta, duk abin da ka sani na jikinta kyakkyawa ne. Don kada Wahalar masu fatawa. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Tayyibin, kuma kyakkyawa abun mai ƙanshi, baka jin tsami daga gare ta, baka jin ɗoyi ko wani maƙaƙi daga gare ta a kullum. Ba mura, ba ciwon ƙirji, ba haila. Fallaitu fiha mutrahun, da dai a kanta an jefar da shi. Fallaitu mutrahu fiha, duk wani daɗe da za ka faɗi an jefar da shi a kanta, babu shi. Kaga za ga idan kyakkyawa ce ba ta da gashi, a ce kashi idan ma tana da gashi. Idan misalin ga tana da manyan ido babu gira, a ce ka ina ma tana da gira. Idan menene, a ce ina ma tana da kaza, ina ma kaurinta ya fi haka, ina ma tsawonta ya fi haka, ina ma ba ta kai haka tsawo ba. Ba ka samun laitu a ciki. Laitu dama ina ma a ce tana da kaza, ba ta da laitu, duk wani laitu an jefar da shi a kanta. Ba ka samun madaɗan kyau a tare da ita. Wannan ba irinta a duniya. Zana Allahu bi wajihin jama'at. Eh, ai Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ta da fiska da ta tattaro komai a kanta. Jama'at fihi awsafu garibatil mulahi, an tattaro siffofin ma'ana baƙi waɗanda suke babu irinsu a cikin fiskar nata. Bi wajahin jama'at fihi fil wajhi din ya tattaro awsafu garibatil mulahi, siffofin baƙi ma'ana masu daɗin gani shine mulah. Haka Allah ya ƙawata ta. Kwalliya sai ta Allah, ita ce kwalliya. Yau ɗan adam ma in ya samu mummuna abu ya gyara nan, ya tada can, ya yi komaɗa nan, ya yi giran ƙarya, ya yi haƙorin ƙarya, ya yi menene, ka ga mutum an tada shi sai ka ɗauka wannan ko halitta ce. To yaya wanda Allah ya ƙawata? Ita ƙawatawa ce na Allah. Wa bi ainin kahluha min ganjiha. Kahluha wa bi ainin, mana a ido, a cikin ido za ga kaluwa kwallinta ainihin za a gan shi min ganjiha, daga asalin yangatta. Ganju ɗin ko kalle shi a ƙasa, ya ce imra'atun gamija, ko ma'ana hasanatun dalli, mai kyan yanga, mai kyan tafiya, taƙama. Wai ba irin matan duniya ba wanda 'yan daudu ke koya musu tafiya. Kasan a nan duniya har ana fa akwai akan je a karanto kwalliya, a yi digiri a kan yi wa mace kwalliya. A zo a yi mata kwalliyar kafin ranar aure, a yi mata kwalliya, a koya mata yadda ake tafiya. Bisa ha'ula'i. Ku bari lamari na lahira. Ya nuna mata ga yadda za ta dinga tafiya, ga irin yadda za ta dinga kallo, ga irin, ga irin, ga irin, ga irin. Wai musulmai ta kai kuma sai ka ga har fa a masallatai ake kiran irin wannan matar mai koyar da wannan a masallatan juma'a fa, a rufe masallaci tana koya musu irin wannan. Ta shiga ɗaki, ta yi shiga iri kaza, ta yi menene iri kaza, ta zo tana nuna wa mata yi. Da haka za a mallaki miji. Ai kuwa ba ku shirya ba. Wacce ta lahira Allah ne ya koya mata tafiyan, ya koya mata haka aka halicce ta da tafiyanta, da yanganta, da magananta, da kallonta, da farinta, da menene ɗinta.
Shine ganji. Ganji ba ganji ice ba ko? Akwai ganji ice. Gani jato. Yani hasanatu dalli. Wa ganjuha wa ginajuha shakaluha siffanta. Siffan irin yadda ake so ta kasance da yadda take kasancewa. Saboda haka nan wa bi ainin kahaluha min ganjiha wa bi khaddin miskuha, kuma turarenta na kuncinta, fiha rashahu fiha rashaha, a fiskan aka marmasa shi yake bullowa kama aka yarfa, tun da turare fesawa ake yi. To nan yake rashahowa daga fiskarta. Tun da kaga wannan turaren bai tafiya, yana nan tutur. Na'imun tajari ala safhatiha. Ni'ima na gudanawa a fiskarta. Ai da kallon fiskan yaro da kallon fiskar yarinya za ga kaman wata ni'ima ne, wani nau'i ne na jin daɗi. Za ka da kallon da za ka ga nazaratun na'im. To haka nan samarin nasu ma za su kasance. Amma wannan guda ɗaya ce ake ba da kwatankwacin ta, duka haka suke. Na'imun tajari ala safhatihi. Nudratul mulki, akwai ɗanyantakan mulki. Wala ala'u farahi, da walwala ta murna. Atara khatibuha yasma'uha. Kana ga mai nemanta zai ji magananta, yasma'uha, ya ji irin sautinta. Id tudirul kasu tauran wal qadah. Mana ina yi saurare ta yi mata magana lokacin da take raba ruwa. Fito da kalman fili, take raba giya. Ita wannan giya da aka haramta a duniya, wanda ake kashe kuɗinmu a kanta, ake ba wa watsatsu kuɗi a kanta, wannan giya za a same ta ta lahira daban ce, da irin waɗannan yaran ne za su dinga raba ta. Ita ce za ta zo ta ɗigawa mai ita giyar. Tudirul kas ɗauran wal qada, wani lokaci kuma moɗa. Kadahu, ka'asu, duk dai nau'i ne na kofuna. Bar Hausan haka, moɗa, moɗoɗi, moɗaye. Kai, Hausa sai ki ce moɗa ba Hausa ba ne ba, ba ta jam'uwa. Moɗa. Ai ya jam'u amma dai bai da daɗi. Zai jam'u amma bai da daɗin ji. Na moɗaɗɗaki. A bai tun da yake haka ne, ai mun karanta da safe ana karɓan kalma a Hausan da yanzu kofi ya fi saurin karɓa. Kofuna. Kowa ya san shi. Fi riyadin munaƙin narjisuha. Za a same ta mala a cikin wani dausaye wurin. Dausayi. Amma ba ƙwari masu cizo a ciki. Ba sai an yi feshi ba. Dausayi ne monaƙin mai narjisuha. Furen ciki kansa abun kallo ne. Furen kansa na dausayin yana da ba da sha'awa. Kaga ba maganan ainihin icen furen ba, ba maganan kayan da aka tanada ba, ballantana kuma mutanen da ke ciki. Shi mai gidan da ainihin ita. Kullama habba lahu rihu nafah. Duk lokacin da iska ta buga, ainihin ta buga wannan ɗin nan, za ka ga iska abun zai bullo, zai bulo, ƙamshi zai bulo. Habba lahu rihu nafaha. Ya habiban lastu ahwa gairuha. Ya masoyi, ba na fatan watanta.
Ji shi mai magana da ya ce shi dai kam a'a bai fatan wata ko ga ce lasta lastu dai dole zaka gama ahawa gairuha. Ne dai na sallama isa za ga masu gudun duniya gaba ɗaya sun ɗauke kansu daga matan duniya. Ana aure ne kawai duniya don a aihu. In banda ba da haka ba da ba za a auren ba. Don dai a samu a aihu, al'umman manzon Allah su ƙaru, a samu mujahidai, a samu kaza. Amma mana mata na aljanna. Duniya ma za ga mutum ya ɗauki lokaci na tara kayan aure. Amma na can shi ne. Bil khawatimi yatimmul muftata. A ƙarshe ne abin da ake buɗewa nan zai cika. La takunanna kaman jadda ila muntaha hajatuhu thumma jama'a. Kada ka kasance kaman jadda, kaman wanda ya dage, ya dage ila muntaha hajatuhu, zuwa ƙarshen abun da yake nema, thumma jama'a, sannan ya zauna. Ci gaba da aiki sai an je ƙarshe. La fama ya masla man saham. Ai mutumin da ya shagala bai iya neman cancantacciya. Matsula a bar buga misali. Man saham la ya fama ya musula. Shagalalle kama a ce kasalalle bai neman wacce take fiyayya. Innama ya musula man ala. Ainihin mai neman fiyayya wanda ya dage. Man alaha ya tulubu musula. Shi zai iya neman fiyayya. Wannan irin bayan an yi dogon lacca, an yi lacca, an yi lacca, an yi lacca, sai a wurgo kila abun da laccan ya zo ya wake shi. Ayoyin da ya kafa hujja da su da hadisan da ya kafa hujja da su wajen siffanta shine ya zo ya dunkule su a waƙe. Qala fa ma nasu haba. Mutane fa aka dinga tija tija, haya haya. Saboda wannan yar aljanna ta siffatu. Fa ma jannasu ba'dhum fi ba'd. Wa qaraba al majlisu nan majalisa ainihin ta kada. Fa wasaba ummu Ibrahim. Nan ne fa maman Ibrahimu ta miƙe ainihin min wasɗin nasi daga tsakiyar mutane. Kamar yanzu a ce ainihin yadda ake nan can wata jatumar wani Ibrahim ɗin wancan ta taso ta ce salamu alaikum. Can babu fanka za ta hana magana. Za a ji magana tangaran. Ta ce assalamu alaikum. Allah shi gafarta. Wa qala li Abdul Wahid, shine al-khatib din. Ya Aba Ubayd, kinaya kenan. Alastu ta'rifu waladi Ibrahim? Baka san ɗana ba Ibrahim? Allah shi gafarta malam. Ka san ɗana Ibrahimu? Shiru. Idan baka san shi ba barin maka ta'arifinsa. Ɗan nata. Wa ru'asa'u ahlul Basra yakhtubunahu ala banatihi. Sarakunan Basara, sarakunan yanka, hakimai, jagororin yaƙi suna nema wa 'ya'yansu Ibrahim. Asali me ya abin yake?
Mata su maza su.
Eh? Maza ne suke nema. An suke nema a ce mutum na da ya maza ne ke za suna neman iyaye dattawa suna nema wa ‘ya'yansu ‘ya'yarta. Irin ya Sa'id bin Musayyib. Go daga halifa ya zo nema wa ɗansa. Dakarun yaƙi wannan zai ganta ce na so wa ɗansa irinta ya yi iri. Wancan na neman ya yi iri. To amma shi Ibrahimu ya sarakuna ne ke nema wa ‘ya'yansu mata Ibrahim. Da Allah ko za ki yadda ainihin ina son Ibrahimu ya nemi ‘yata in bashi.
In maganan sadaki ne ba matsala, in maganan me ba matsala, komai za a yi masa, haɗa masa da yar. Wa ana adillu bihi alaihi. Ni ko ina musu rowansa ce kai bai tashi aure ba yanzu. Eh, bai tashi yin aure ba yanzu. Idan baka san ni ba, baka san Ibrahimu ba, to wannan shine matsayinsa. Tunda mun ji ana labarin wata gada 'yar gidan aljanna. Eh? Yayi. Faqada wallahi a'jabatni hadhihi aljariya. Wannan yarinya ta gidan aljannan nan ta ban sha'awa. Siffarta ya burge ita, in ji uwar. Haka uwa ke zaɓa wa ɗanta. Kamar yadda uwa uba ke zaɓa wa ‘yarsa. ‘Ya'ya ba su da hangen nesa. Kusan duk abin da zai hanga nan yake kusa-kusa, amma uwa uba ke hango masa nesa. Ta inda idan mutum ya ƙi maganan iyayensa, malam, wannan duniya sai ta zame masa tsiya. Sai ya yi nadama a wannan duniya, namiji ko mace ya yi fatali da maganan iyayensa. To amma ni yanzu sakamakon wa'azin nan da na ji, na hana Ibrahimu aure, ina nema masa yarinya ta gari, amma yanzu wa ana ardaha ursan li waladi. Na yadda wannan ta zama mata ga ɗana. Ina son ta zama mata ga ɗana. Tana sane da abin da take magana. Ba wai ba ta gane laccan ba, ta gane laccan, ta san wannan ya tana lahira. Ba ma lahira ba, tana aljanna. A aljanna take, ba za ta tsallako nan ba kwata-kwata, sai dai an tsallaka za a same ta. To amma ni ina son Ibrahimu, zan aura masa ɗaya. To ajib, ga wannan ai sai mutane su zuba ido. Yanzu ta wanda ce ni ma na son aura ɗana, wannan zan ce ni ma na son aura ɗana. Bari ka ji, in ka ji sharuɗan za ka ajiye hannu. Kamar ne inda annabi ce wa zai riƙe takobi? Takobi daga hannun annabi? Gani gani. Aka ce amma fa za a bashi haƙƙinsa. Wa zai iya bashi haƙƙinsa? Kowa sai koma kallo. Wa ya san haƙƙin da za a faɗi? Tsautsayi a faɗi haƙƙin ba za ka iya cikawa ba. So kuma a duniya suna gudun abin kunya. Sai mutum ɗaya ne yake zan iya. Me haƙƙin? Aka faɗi haƙƙin kuma ya cika. Amma ita ma ita dai za ta aura wa Ibrahimu wannan ya. Fakarrir ma zakarta min husniha. Sake faɗin abun da ka faɗi na kyanta wa jamaliha. Saboda dai ban son in yi wa Ibrahimu zaɓen tumun dare. Wai wannan bayanin da aka yi tana neman a daɗa siffatawa don ta san Abdulwahid ba zai yi karya ba. Fa akhadha Abdulwahid fi wasfi haura, ya ci gaba da siffata wata daga cikin matan aljanna. Ɗaya aka siffata, amma kusan duk siffofinsu haka yake. Thumma anshada tulidu nuran nuri min nuri wajhiha. Fama zaja tiba tibi min khalisil atari. Falau wati'at bin na'li minha ala al-hasa la'ashabatil aqtaru min ghairi ma qatar. ولو شئت عقد الخصر منها عقدته كغصن من الريحان ذي ورق خضر. ولو تفلت في البحر شهد رضابها لطاب لأهل البر شرب من البحر.
Yakadu ikhtilasul lahazi yajrahu khaddaha bijarihi wahamil qalbi min kharisi bashari. Subhanallah. Yace to wannan yar aljanna ko matar aljanna haura tulidu nuran nuri, tana haifar da hasken haske. Ba haifarwa ake ce ba, tana fitar da hasken haske. Yanzu ba an muna cikin haske ba, da za ta bayyana wannan hasken sa an rasa shi. Don ana cewa ko haskenta na kawar da hasken rana. Sai Allah kai mu gobe idan gari ya washe, in ka fito cikin rana sai ka ga hasken gashi, kana kallon wannan tangaran, kana kallon wane ne garau, sai ka tuna da yar aljanna za ta bayyana, to hasken rana na sa daina ganin shi.
Aljanna za ta wuyar samuwa.
Eh?
Ya aljanna za ta wuyar samuwa.
Za ta yi?
Za ta yi wuyar samuwa.
Za ta yi wasa. Allah ya mala za ta yi tsada. Ba a samun wannan sai dai sadakinta rayuwa mutum zai bayar da dukiyarsa. Rayuwa da dukiya sai zai bayar da wannan yar aljanna. Don shi ai Allah ya sa. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ba yadda za a yi lokacin ka gaba ɗaya ƙare a rayuwarka, fa'idan kanka ko iyalai da ake hidima, ana musu hidima ne don su dawo da fa'idar. Ka yi musu hidima su bi ka su yi maka mai, ka yi wa 'ya'yanka hidima su ma su waye gari sun gira sun zama kitika kitika suna ta dawo da dukiya. Haka ake hidima. Ba ana hidima wa 'ya'ya ne ba su je su hidima wa musulunci irin Ummu Ibrahim. A'a, kowa ya haifi 'yan 'yansa inda ya gan shi da ƙatta kitika kita, masha Allah, dukiya ta samu. Wannan ya tafi soja, wancan ya tafi ɗan sanda, wancan ya koma kasuwanci, wancan ya yi karatu ya tafi aiki a gwamnati, wancan ya tafi kamfani kaza, wancan injiniya, wancan likita. To duka wannan aka tara su, ba tattara su aka yi ba don su yi wa musulunci hidima, a'a, don su samar da shi ake yayi. To saboda haka nan, amma wannan sai an ba da rayuwa, an ba da dukiya. Tulidu nuran nori. Ka sake tunani. Wannan ba za a same ta ba da ₦20. Sadakan ₦20 ɗin nan da ake sawa a roba, robar da ake ajiye a kan titi, ana wurga ₦20, ₦50. In ka tambaya me kake so ka samu, ce horul ain. Da ₦50 za a samu horul ain. Ko alhaura ma ake ce mata ko, da ₦50, ₦20 mutum zai samu haura. An yi. Kuma sannan ba ₦50 ɗin ba kenan aljihunka. Inda ₦50 ɗin ne kaɗai a aljihunka, to ana sa ran za ka iya samu tun da ka yi masa fata. Amma mai ₦50 yana da 50,000 a ƙugunsa, ko yana da 50,000 a gida ne zai ɗauki ₦50 ya ba da. Na Allah baya kaɗan, haka kace. Amma ko kuma ce to na Allah baya kaɗan inda bayani. ₦50 ɗin kenan ka ɗauka ka bayar. Ko kana da ₦100 ka ɗauki ₦50 ka ba da rabi kenan. Su kenan kuɗin ka ɗauka ka ba da, to ana sa ran za ka samu horul ain. Haura. Wannan tulidu nuran nuri min nuri wajhiha, daga hasken fiskarta. Ka mutum zai so ya ga wannan. To amma sai mutum dinga yin kai, yanzu ko irin mutum zai iya samun ta? Zai iya samu la ta kanatu. Fama zaja tibu tibi, sannan turaren turare ya sake kwaɓewa gauraya min khalisil atsari, daga tsantsan turare. Ƙanshin ta la yutasawwar. Ummu Ibrahim na ji.
Falau waqi'at bin na'li minha 'ala al-hasa. Da za ta taka ƙasa, walau waqi'at 'ala al-hasa kenan. Da za ta taka yashi bin na'ali da takalminta. A ce ta wuce tana taka ƙasa, yashi ko turɓaya, la'ashabatil aqtaru. Saura ciyawa ce za ta yi ta tsira saboda ni'ima. Ai wannan mutum ko nawa zai biya ya ganta ma tukuna, zai biya ya ganta tukuna.
Gaskiya.
Ballantana ana iya mallakarta. Wannan in aka ba mutum a duniya ai ba ta riƙuwa, ta fi ƙarfin riƙon mutum. To da me za ka ciyar da ita? Da ina za ka ajiye ta? Ina za ka kai rabin rabin ta ma? Akwai matar da in an ce ma ga wannan an baka, in kana da hankali za ka ce a'a, ba zan iya ba. Don hidiman da za ka yi wannan. Allah ya ji kan Abdurrahman Ad-Dakhil, halifan Andalus na farko, ya ce aka ba shi baiwa, aka sayo kyakkyawan baiwa a kasuwa.
Amin.
Aka zo aka ce an masa kyautar ta, ya kalle ta ya ce a tafi. Ni ba za ki ɓata min lokaci ba, ba zan ɓata miki lokaci. Don muddin na riƙe ki zan cutar da ke. Ni kuma ba za ki shagalantar da ni da abin da zan yi. Me ya faru ba ta yi ba? Ce a'a, ina da shugul, al-mashghulu la yushagal.
Mm.
Duk mai himma ba ka ɗauke masa hankali da mace. Ba ka ɗauke masa hankali da mace. Ai kaga da ko mutum ne yake son ya zama gagararre, to za ka iske za a masa wani hattara da mata.
Mm.
Ko matsafa in suka haɗa ma tsafi suka zace to ban da mata. Dan in dai za ka nemi mata zai kare. Sai dai ka zauna haka, ba magana, ba ruwanka da mata. Mace. Amma na wannan da za ta taka wuri rairayi, da za ta taka la'ashabatil aqtaru min gairi ma qatari, ba tare da ɗigo ɗaya daga sama ba. Don tana taka wurin nan zai yi ni'ima gaba ɗaya, wurin zai yi ni'ima. Ba ruwa ne yake kwarara daga jikinta ba, amma saboda baiwa da karama in ta taka wuri kawai sai tsirar da ciyawa. Kai mutum kuwa ya dace. To ya Allah, kai ke bayarwa. Yadda muka ji labarin nan, to ya Allah ka sa zukatanmu su koma kai, ka shiryar da su kamar yadda ka shiryar da zukatan sahabbanka.
Amin ya Allah.
Shi ne mai yi, ba dai Allah ne mai yi ba, zai yi a gaya masa. Walau shi ta aqadal khasri minha aqaddahu. Inda za ka son ka ninka ainihin kwiɓinta, za ka iya ninka shi. Ma khasar, ina ne khasar? Ba kwiɓi ba.
Mm.
Saboda laushin ta, daga daman ta yi haka sai ta taɓa ƙafa. Daga daman ta juya ta yi haka sai ta taɓa ƙafa ta nan. Saboda laushi. Laushinta ya wuce laushi. Ka gusnin minar raihani, kaman reshe ne na raihano, ina ga yana lankwasuwa sosai, zai wara il khadari, mai ganye. Za ka ninka shi baya, ka ninka shi gaba, shi ba tare da ma san ka masa wani abu ba. Yau nan kaɗai wajen maganar laushi. Kuma walau tafalat fil bahari shahadan radabuha. Da za ta tofa tofinta a teku. Ya teku yake? Ruwan teku. Ruwan gishiri ne suka ce.
Mm.
Bai shawuwa suka ce. To da za ta tofa abin nan tofinta, yawunta a abin nan, ai yawuna sai zama radabuha fil bahari shahadun radabuha, yawunta zuma yake zama.
Duk tekun zai zama ke.
In ta tofa sai wani ya zama zuma kawai. Wannan zuman da muke sha ba yawu ne ba?
Ya wuni.
Yawu ne.
Ƙwarai.
Ban ji ba? Zuwa fitsari ne?
A
To kuma dai menene? A wannan ba shi ne ba, kashi ne ba ko da kuka ce, amma yawu ne suka ce. Yawu Ali bin Abi Talib ce.
ya wuni ba.
Kashi turare ne. Turare ne.
Abun da ya fi ƙanshi a duniya turaren miskashi ne.
Mm.
Amma shi zuma yawu ne. Abun da ya fi daɗi a yawu ne, yawun zuma ne ake sha, a tattara yawun a sa a kwalba.
Shi ne.
A miƙa ma, sai dai ka sa ya tsaka lakato ka lashe ka ce Allah saka da alheri. Wannan ma a bashi, wannan ma a bashi. Kwalba ɗaya sai ta kewaya a rufe ta ajiye sai gobe. In gobe maka zo ka bi layi don ka samu ka sha zuma. To ita wannan maimakon ka je ka sha layi ka sha zuma ba, kana sumbanta bakinta zuma ce ga ta nan kawai. Ga kyau, kyan zai sa ka sumbanta, in ka je sumbanta kuma sai ka ji zaki. Kai, amrun la yutasawwaru. Kawai abin da za a ƙoƙari a dai gane me ake cewa. Tunda kyau ne zai sa sai ka rasa yadda za ka yi, kyan ya kai kyau sai ka sa bakinka kana tsotso. Idan ka tsotsa ba daɗi. To amma wancan in ka tsotsa, kana tsotsan bakinta wata zuma ce. Wanda ya san teku shi ya san teku ba labari ba. Sun ce dai ruwan ciyawa gefe ma duk ta muku mai dai muka kalla hoto. To da za ta yi tofi a teku, teku da sai zama zuma zai zama sai sha. Laƙaba kaga tekun nan wallahi da yayi daɗi li ahlil barri ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wanda kusan ai wannan ruwan tekun shine kusan 3/4 a ruwan duniya. 3/4 na gishiri ne. To gaba ɗaya da ya koma ruwan sha. Ta subhanallah. Eh, ta baki yara. Wannan ƙwace za ta ce ta haɗu.
Mm.
Eh, li ahlil birri. Shurbun ani lataba li ahlil barri shurbun min al bahri, sha daga teku. Sifa kusa kusa da ƙarshe. Ya kadu ikhtilasul lahazi ya jarahu khaddaha. Ma'ana satar kallonta ya kusa ɓata mata, ya ga mata fiska. Ba ku gane ba.
Yau kuwa.
Saboda yanzu in an ce ga ta can a cikin masallaci ba san dinga leƙawa.
Mm.
Sai ba ruwanka ka kallo haka, amma dai idon ka ta gefen nan. Ko Allah ya sa tana kusa kusa ka ganta. To satar ido kallonta wa ka ɗan yi ɗan iska kalle ta, to idonka ya yi kaushi sai kusa ji mata ciwo.
Ji mata ciwo.
In ka saci ka kalle ta, ka faki idon jama'a, ka faki idon jama'a, ba ka kallo ta maza ka ɗauki idon ka kana ce ka kalli mace, ka kalli mace. To wannan kallon sai kusa ɓata mata fuska. Amma ranar kiyama in an baka ita za ka zauna ka zuba mata ido, ka taɓa, ka yi menene. Shine ya kadu ikhtilasul lahzi, fisgen kallonta ya jarahu khaddaha, ya kusa ya ga mata fiska, ya karta mata fiska. Bijarihi wahamil qalbi, saboda kartan wahamin zuciya. Tunda mai zuciya ina kallo ai maza maza ido zai ɗauki wannan hoton ya wurgawa zuciyar, ita ko za ta yi war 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 ta sake maido da saƙo. Ko ma ido sake kallowa, to wannan bai kusa ji mata ciwo. Min kharijil bashari, ainihin daga abun da ya fito na da basari ce ko bashari ne. A wancan za ku ga bashari ne. To nan fa an yi wancan baitoci Ummu Ibrahimu ta tsume, sai aka sake wasu takaitattu kuma ninkin abin da ke cikin wa'ancan. Fattaraban nasu nan ne fa mutane aka ƙara tajum tajum, samari suka ƙara tajum tajum, amma wannan sai ɗan gata. A aksar sama da na baya. Fa saba Ummu Ibrahimu, Ummu Ibrahimu ta miƙe, jatuma ta miƙe tana wa qala li Abdul Wahid, Abdul Wahid, ya Aba Ubayd, qad wallahi a'jabanni hadhihi al-jariya, wannan yarinya ta burge ni.
Wa ana ardaha ursan, na yadda da ita ta zama mata liwaladi ga ɗana. Fa hal laka an tuzawwijahu minha, zaka auren masa da ita? Wa ta'khudhu minni mahraha 10,000 dinari. Ka karɓi sadakinta dinari 10,000. Dinari 10,000. Wai dinari 1,000 ma ba shine nisabin diya ba? Kam diya? Miliyan? Eh? A wa yake magana 200? Eh dai miliyan 200 da ɗoriya. Eh? Miliyan 100 ne? Miliyan 102. Amma kai kun yi saɓani. Miliyan, to mu ɗauka ma miliyan 100 ne. To miliyan 100 guda 10.
Biliyan 1 Biliyan 1 kenan.
Eh? Biliyan 1 kenan. Ta ce to ga biliyan 1 sadakinta. Ana son da Allah ya karɓa ga biliyan 1 ya aurar da ita wa Ibrahim. Biliyan 1, ka san kuwa Mama Ibrahim mai kuɗi ce. Amma ɗanta ba za a auro masa wanda zai ji abun nan ba, ga biliyan 1. Saboda menene? A yi mata kayan ɗaki. A yi mata, ya karɓa ya aurar da ita ga Ibrahimu. Ita kuma alaba sai ya mata kayan ɗaki da shi. Daga kayan ɗakinta a sai takubba, a sai adduna, a sai gariyoyi, a sai kururuwa da baka, a sai masuna, a sai wane ne, a sai dawaki masu jan masunan, jam'in mashi. Ya zama mashin kuma.
Mashina.
Masuna,
Sai dai mashina.
masuna, a sai dai kayan yayi na kayan faɗa da ake na zamani, a sai kayan biliyan 1. Saboda kana wannan shine sadakinta, kayan ɗakinta kenan. Shi kuma ango bari a tafi da shi gida a yi masa ɗinkin angwanci. Shi ango.
Menene ɗinkin?
Eh?
Menene ɗinkin?
Shi ango ai tukuna ba a sama me za a saya da ango. Ita biliyan 1 ɗin a ce a je a saya mata kaya, kaya ne za a saya na biliyan 1. Tunda an karɓi sadaki a yau ba gado ake ba. A sai gado da madubi, da kujeru da matasan kai, da kafet. Kayan girki ma ba da wannan ne ake abun nan ba. Kayan girki uwa ke yi ko?
Sauran ma duka sadakin baya yin wannan abubuwan.
Eh? Sadakin ba zai wannan kayan baya to.
Ba zai wannan abubuwan ba.
To saboda haka nan dai wannan dai za a je a sai mata kaya. Wanda abba mujahiduna su yaɗa musulunci da shi. Shi kuma yanzu bari mu bi shi mu ga menene za a saya masa gida, yadin da za a saya masa ya ɗinki angwanci. Ko?
Eh.
Ga shi dan da Allah ka nashi ma Allah ka wuta. Saboda haka nan wa yakhruju ma'aka. Kuma an ba da wannan kuɗi zai bi ka wannan yaƙi. Fi hadhihi al-ghazwa. Fala Allah yarzuquhu shahada.
Na'am.
Kila Allah ya bashi shahada. Fa yakunu shafi'an li wa li abihi fil qiyamati.
Kai.
Dan ya zama mai ceto na da babansa gobe kiyama. Kaga tana nan tare da mijinta.
Shine.
Ya nuna mijin ya mutu. Kullum tana son mijinta irin so tsakani da Allah, ba son da yana tana neman sa'a a kansa. Inda za ta yi abu nan. Kaga ya uwa yadda take, ainihin uwa ta kirki kenan, uwa ta Allah. Kaga wannan mai iraba ta da Hannatu, maman Maryam. Ai ta ma namiji ta so ta samu, sai ga Allah ya ba wa wannan ita tana da namiji, kuma yana da dukkan abun da ɗa namiji ke da shi. Kuma abun da take nema shi na farko da ya samu aljanna.
Daga nan alabashi ya sama wa ba mai sama mata da baban shi aljanna. Tunda an ce dan aljanna yakan ceci wajen mutum 70. Faƙala laha Abdul Wahid rahimahumullah.
Amin.
La in fa'alti la tafuzanna, in kika yi kaza ki rabauta, anti wa waladaki wa abu waladiki fawzan azima. Ya san wannan ba za ta ba da kuɗin ba, daga baya ta dawo tana ce an cuce ni. Thumma nadat waladaha, nan aka kira ɗa cikin samari. Ya Ibrahim, fa wasaba, ya taso, ba ya taso yana cije-cije ba. Ya ka kira, in mutum ya kira yau ɗansa kila ga ce wane, sai ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, kamar a ce masa babanka na kira. Ko da wani ya ce masa babanka na kira, ya gama kumburi tukuna. Sannan ya yankura ya tashi, kana zaton ma wani wuri zai tafi, kamar za ka ce masa ni ne nake kira. Sannan ya zo ya ce gani. Kila ma ka yi sa ya zai zo ya tsaya yana cije-cije. Wannan ba irin ɗan da zai je aljanna ba ne ba. An haihu amma ba irin wanda ake so ba. Na rashin tarbiyya.
Da ake samun wannan abun ga yara.
To,
Shin daga iyayen ne ko duniya ce ko menene?
malam ala ra'asin da ya fi daga iyaye, daga uwar da uban. Muddin an mun samu maganin da safe, magungunan da yawa daga cikin magungunan nan, muddin aka ce akwai saɓanin tsakanin uwa da uba, to yara ya samu su. Ba za ku samu yaya na gari ba. Muddin uba zai ce a yi kaza, uwar ta cap ta tare yanzu ana kaza. Yau ne muka samu wannan misali, sai yasa muka yi maza misali da ya ce, ah, me isa na ga yara ba su je makaranta ba, ba su je masallaci ba, me isa ba ku je masallaci ba, cararam za ta karɓa yana ruwa.
Wannan haka yake.
Allah ya albarka. To in ko aka yi haka ba ku da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan ba su ma albar amfani, ba su mata amfani. Ba su mata amfani. Haka za ku zauna. A nan kaga yanzu faɗa zai koma tsakaninku. Za ka iya yi mata fata-fata, kai musu fata-fata, su taso su taho masallacin ɗin, daga nan suna lissafin ka azzalumi. Ita kuma waliyar Allah. Ita tana da tausayi, tana da jin kai, ta san abin da ke, amma kai macuci azzalumi, haka za su dinga kallon ka. Sai kaga shi kenan an gama ɓanna. Tun suna ƙanana suka sha haka har suka girma, ita ce mai tausayi, kai kuma azzalumi. To ka ko babu dama a samu abin nan. Daga nan suka ga, tun da suka ga sun fi ƙarfin uban, haba uwan ma sun fi ƙarfin ta. Dama asalan kai ne garkuwar ta, ita uwar kai ne garkuwarta daga yaya. To a yanzu dole su koma kanta. Duk da ana ganin to yanzu kila za su dinga ɗanyo sata suna kawowa. Su yi maguɗi su kawo mata. Su ɗebo wannan su kawo mata. To kaga ko in wannan ne ai ba a bayan abu ya ɓaci. Su ɗauko kajin makota su kawo mata. Su samu kubban makota su ɗebo su kawo mata. Su samu wancan menene naka ma su ɗiba su san mata. To ka jira ƙarshe. To ko da misalin ba ƙarshe a lahira wannan dai ka san ba inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Kaga ibadar wa'annan da menene gabaki da su kuma ne yayan za su haifa. Kamar ta dinu tudanu. To amma wannan ɗan da zuwa fa kawai ka duba fa inda za a tura shi.
Yana ji ana cinikinsa. Fa wasaba ya zaburo min wasaɗin nasi. Kaman ka ce ainihin yana daga sama ne ya dirgo kawai gabanta. Wa qala laha labbaik ya umma. Qalat, shi kila ma bai san ana wannan cinikin ba. Yana can harkokinsa cikin abokai. Qalat ai bunai, shi ba ruwan shi kawai, baya maganan aure, baya maganan kaza, baya maganan kaza, sai abun da baban shi ta ce. Tunda baban shi ya mutu. Ai bunayya, ya ɗana, aradita bi hadhihi aljariya zawjatan? Ko ka yadda da wannan yarinya da malam ya siffata ta zama matarka? Zan auren maka ita. Bi badali mujatika, ka ba da jinin zuciyarka fi sabilihi. Wa tarkil audi fi dhunubi, da barin komawa cikin zunubai. Ka tuba, ba za ka koma zunubai ba kuma sannan gashi gashi. Fa qala al fata'i wallahi. Eh, eh, bai isa ba sai da ce wallahi. Kaga misalin kana ce za ka yi kaza, ce ba za ka sa kaza ba. Kaga wannan ina ɗana, ai dole ka amsa wa babanka farat farat kamar yadda za ka amsa wa babanka farat farat. Ce i wallahi ya umma, araditu ayyu rida, na yadda da duk wata yarda. Faqalat اللهم إني أشهدك أني زوجت ولدي هذا من هذه الجارية ببذل مهجته في سبيلك. Daga nan da ta gama ta koma tana magana ta ya Allah, lalle ne ushiduka, ina sanar da kai, ka zama shaida, anni zawwajtu waladi, na aura wa ɗana, hadha min hadhihi aljariya, daga wannan yarinya, bi badali mujatihi, Allah zai ba da jininsa fi sabilika. Wa tarkil audi fi dhunubi, ba zai sake komawa zunubi ba. Yanzu ya tuba taubatun naso, tunda kafin mutum ya shahada mai tsarki ne ke shahada. Fataqabbalhu minni ya arhamar rahimin. Ka karɓe shi daga gare ni, ya mafi tausayin masu tausayi. Qala thumma sarafa, ta tafi gida, faja'at bi 10,000 dinari. Ta bakin nako cash. Ta ebo miliyan biliyan ɗin nan, amma kira shi sai dai mu ce wajen biliyan. Ta ce gashi ga alkawalin da ta yi. Ce wato matan mun na ganin ba a sanar da su Allah ba. Malamai ba su iya bani, wato dole a tausaya wa musulunci, ma'ana ainihin al-islamu baina jahli abana'i wa ajazi ulama'i. Tangal tangal da musulunci ke yi a tsakanin 'ya'yan musulmai jahilai, kuma malamansu sun kasa yi musu bayanin haƙiƙanin addini. Littafi ne musamman haka. Tunda dai ka ga mace mai tuyan ƙosai aka ce za ta ba da miliyan 1 wa 'yan siyasa. Mai tuyan ƙosai. Yanzu wannan ba za ta ba wa kanta aljanna ba da ta san aljanna. Inda karantar da addini ya kai ta, an sa mata imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da in an mutu za a tashi. Wannan ba miliyan da ba za ta ba da ma duk abin da ke hannunta. Tunda har za ta iya tabawa tana tausayin ɗan siyasa, tana kuka talaka ne, Allah sarki, ita ko tana tuyan kosai tana da miliyan 1, gashi ya haka. Wannan za ta ba da haka saboda addinin musulunci. To amma ba a sani ba. Sannan kuma in an bayar din zai yiwu ana badawa ba a ganin asari.
Ka ɗebi dukiya, ka gane, ka fahimta ga dukiyarka, kai baka yi walwala da ita ba, ka ɗauka ka ba wasu, ka ga suna ɗinki sama da naka. Ka bayar? Suna hawa motar da ba za ka iya hawa ba. Kuma su ka ɗauka ka ba dukiyar nan. Da ka ce kayi harkar nan wayo ne. Eh, dole in ana ta ɓarawo fa dole ya ta mabi sawu. Bayan da za ka ɗauki maƙudan kuɗi ka bayar, waɗanda ka ba ɗina suna hawa sun mota sama da taka, suna da gidaje sama da irin gidanka, suna wadaƙa da kuɗi tsakaninsu da ‘ya'yansu sama da yadda kake wadaƙa da kuɗi, suna ɗinki sama da irin ɗinkin da kake. To gobe an ce a taimaka sai dai ka kalla. Idan ka ga mutum ya yaudara ce na ba da kaza. Tun da yanzu hatta a wannan bankin zuƙe-zuƙen banki ai ana yaudara. Ga kuɗin sun zubo tsiriri miliyan 10 sun shigo ciki. Kun gani ka gani, eh, yana kashewa sai ya tsiriri ya janye su. Saboda yaudara ta yi yawa. Ai akwai ɗan uwana ya same ce ina kallo fa ga kuɗin sun shigo. Ya tafi dawa aka ce babu. Ice ba zai yiwu ba. Ai na ga kuɗin aka ce babu yadda za ka je yanzu sai dai ka kai ƙara. Ya za ka yi ka kai banki ƙara? Da wanda kuɗin? Eh, da wanda kuɗin za ka ɗauko lauya? In dai ka duba sun tsotse ma kuɗi sai dai ka ci Allah ya isa. Shi fi ma sauƙi. To so da kana ma wannan amina inda a ce za a yi gaskiya a lamarin nan, mutanenmu har yanzu akwai masu imani. Malam, akwai masu zuciya za su ba da dukiyarsu abin da suka mallaka, amma akwai abubuwa da dama da sukan zamo tannaki ba za su ba da dukiyarsu ba, yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra, saboda ganin yadda tafiya take tafiya. Wa qalat, ainihin nan ta ce ya aba Ubayd, an ba da dukiya. Hadha maharul jariyati tujahhizu bihi. Wannan shine sadakin wannan yarinya da na aurawa ɗana, kayi guzuri da shi. Wajen hazal guzatu, ya shirya runduna fi sabilillah. Ya wannan kuɗin kusan sun isa. Wannan kuɗin ba irin wannan wanda za a je tunda sagara ce min suhurin Islami aka samu dangarɗa, arna suka haura daure. To yanzu za a koma, su waɗanda za su koma dama suna da ɗan nasu ga ƙari. Wan sarrafa ta gida. Fabta'at li waladiha farasan jayyidan. Ta saya wa ɗanta doki mai kyau, dama can gwani ne. Je a kasuwa a duba irin wannan dokin, a hau wancan dokin a gwada, a hau wannan dokin gada kai wannan yayi mama. A sai wannan yayi maka ce ya min, yayi ma ce ya min. Inda wanda za ka yi shawara da shi ka je ka yi shawara, sai ana gama shawara wannan yayi. Wasta jadar lahu silaha, ta sai masa makami. Mu je wurin makamai. Wanne makami kake so? Tunda lokacin su makaman gasa na mai kuɗi zai iya siye. Kuma makamai da ma hannun musulmai aka san su. Saboda haka nan ya nemi makamin da idan ya yi masa aka saya aka biya. Falamma kharaja Abdul Wahid, lokacin da Abdul Wahid zai fita da waɗannan najada, kharaja Ibrahim ya Ibrahim ya fita da annashuwa. Ma zai tare ainihin zai je angwanci, zai je can wurin da za a ɗaura masa auren. Wal qurra'u hawlahu yaqra'una, ga masu karatu a cikin ana karanta masa irin karatun tadabburi. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yana ji na ƙara yi lalle uwarsa ta yi. Qala falamma aradat firaqa waladiha, tunda an fito a raka su, yayin da ta shirya za ta rabu da ɗan nan nata, dafa ilaihi kafanan wa hanufa, ta kawo lufafa da turare.
Aka sawa ga lufafa an gume domin kada ba a san kwana nawa za a yi ba. Ga turare duk lokacin da za a yi fita yaƙi, to wannan shine uniform ɗinka. Lufafa da turare. Wa qala lahu ay bunayya idza aradta liqa al-aduwi, in ka shirya zaka aran gama da mutanen, fatakaffan bi hadha al-kafan, kai lufafa da wannan. Wa tahannat bi hadha al-anuqi, ka turaru da wannan turaren. Kai fada da irin wannan ai sai ka shirya. Shi bai zo faɗan nasara ba, za a ce faɗan ya mutu ya zo yi. Yana son a yi nasara, amma wannan bai ya sake kusa sai ya yi faɗan ya mutu kawai, ba faɗan nasara ba. Wa iyaka an yaraka Allahu muqassiran fi sabili, ina gargaɗin ka kada fa Allah ya ganka ka gaza, don mun yi da shi ga abin da nake so a baka, kuma na biya kuɗi. Thumma dammathu ila sadriha, ta rungume shi, ya zama ban kwanansu jikinta jikinsa. Wa qabbalat baina ainihi, ta sumbaci tsakanin idonsa. Wa qalat ya bunay la jama'a Allahu baini wa bainaka illa baina yadayhi fi arasat al-qiyamah. Kada Allah ya haɗa tsakanina da kai sai a gabansa a filin tashin alƙiyama. Mu je kai ka mutu a yaƙi, na biya kuɗin makamai, na biya kaza, ni kuma ga ni ga ka kuma ka mutu, ka yi shahada ka lokacin ka kira ni, ka kira babanka, mu haɗu a gaban Allah, muna jiran sa kai. In mazaje sun tafi, musulmai sun wuce, zahabal kamalu, matar rijalu wa zahabal kamalu. Qala Abdul Wahid, Abdul Wahid ya ce falamma balagana bilad al-adu, lokacin da muka zo ƙasar maƙiyan nan, gaba ɗaya kallon ba ya koma can. Wanudiya fin nafiri, aka kira ina masu ainihin wanda za su fita. Wa barazar nasu, mutane suka fito lil qitali. Baraza Ibrahimu fil muqaddama, ya fito cikin muqaddam, bai yadda shi ga wani yaƙi ba sai dai muqaddam, tunda dama akwai maimana, akwai maisara, akwai kalbu, akwai mu'akhar, akwai ɗan gaba. To shi bai kullo ba sai a wajen cikin yan gaban can. Faqutila faqatala min al-aduwi, ya kashe makiya Allah khalqan kathira, kisa yake, kisa yake, yana neman mutuwa. Sun majtama'u alaihi, duk inda ya shiga can ciki aka yi masa, aka kewaye shi, faqatala, aka kashe shi. Qala Abdul Wahid falamma aradna ar-ruju'a ila al-Basra, da muka yanke an gama yaƙi an ci nasara, dakaru za su koma Basara illa 'yan tsaro da za a bari. Qultu li ashabi, nake cewa yara sahabbaina, la tukhbiru umma Ibrahim bi khabari waladiha, kada ku bawa maman Ibrahim labarin ɗanta hatta alqaha bi husnil azai, sai na sadu da ita da kyakkyawar ta'aziyya, li Allah ta jaza'a, kada kuma ta yi raki, fa yadhhaba ajruha, in faɗa mata wasu kalmomi da zai ƙarfafa mata gwiwa. Me kake tsammani da zamanin mu ne wani zai gudu da gudu ya rafa ce wance wance ɗanki ya mutu. Su za su cika kuma a ce maka runguma jama'a dubbanni, amma in shugaban su ya ce gashi ba mai ketawa. Sai Allah ka dawo mana da wannan ni'ima.
Amin.
Da haka ake. In aka ce ga wanda ke da hakkin magana shi kaɗai, to shi ne kaɗai zai magana. Shi ne kaɗai. Qala falamma wasalna al-Basra, da muka zo Basra, kharaja nasu yatalaqawna, mutane suka fito suna tare mu. Wa kharajat ummu Ibrahim fi man kharaja, Ummu Ibrahim ta fito cikin waɗanda suka fito. Qala Abdul Wahid Falamma basurat bi, da ta ganni, qalat: ya Aba Ubayd, hal qabilat minni hadiyati? Fa hanna an karɓi kyautata, ainihin murna, am ruddat alayya fa u'azza, ko an dawo min da kyautata a yi min ta'aziyya? Yanzu in an karɓi kyauta, jama'a sai su je sai mata murna. In kuwa ba a karɓa ba, yaro ya dawo, a je gida a yi mata ta'aziyya. Fa qultu laha: qad qubilat wallahi hadiyatuki, wallahi an karɓi kyautarki. Inna Ibrahima hayyun ma'al ahya yurzaq. Ibrahim na raye tare da yarayayyu, ana ciyar da shi a aljanna, ana shayar da shi. Tunda an ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Qala fa kharrat sajidatan lillahi shukra. Ta faɗi sai sujada ga Allah tana godiya. Wa qalat: alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni wa taqabbala nuski minni. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai ɓata min zato ba. Wa taqabbala nuski, ya karɓi ibada na minni. Wa sarafat. Falamma kana min al-gadi, kashi gari, atat ila al-masjid Abdul Wahhab wa Abdul Wahhab. Ta sake zuwa masallaci, tunda kullum tana masallaci. Nan kenan yana nuna mana duk matan kirki za su same su masallaci. Yaushe aka sama ce mata sai dai su dafa abinci? Ba abinci suke dafa ba, gulma suke zama suna yi. Hira ne. Ai kaga dole yadda an sai musu TV, tunda babu masallaci, babu inda za a je a yi karatu, babu inda za a je a yi kaza, dole sai dai TV ko manyan wayoyi. Amma yanzu a ce maka ka kai ƙarfe 10 kana neman Allah Allah tashi. Da aka tashi wajen ƙarfe 10 ka tafi gida, kafin ka karasa gida wajen ana neman 11, da gaishe gaishe da menene. Babin da yake sai da aka abinci. Ka tuna kana da nazari karatun safe, kana da nazari karatun layi in ka zo layi, kana da nazarin karatun kana makaranta. In ma babu dai rabi rabi, mun faɗi cikakke ne. A lokacin nan ina kake da lokacin waya? Ina kake da lokacin TV? Ina kake da lokacin ma da za ka zauna haka yi gulma? Yanzu takai takai kake, ka je ga nazari ga meye, bacci ya ce baka isa ba, ka gaji. Haushi ya ishe ka, ka koma ka dunkule, kana jira ka ɗan rage ko da ɗan kaɗan ka samu daman tashi. Yaushe za ka je hira? To amma mata sun fi zuwa masallaci. Wani wurin za a ce babu masallatan. To masu masallacin su suna zo? Mu zamin wanda suka nan mata suna gida ma. Ku duba ba mafi yawanci ba ciki duk masu daga mai mace biyu, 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 uku. Ha akwai mai huɗu a to amma ka kalla layin su nawa? Ba su wuce layi biyu ba. In ma suka shiga cikakken layi ba su kai layi biyu ba. Duk suna ina. Kuma maganan a ce kila a ce a yi musu masallaci ya zai katon su to can su zauna can ciki. Aka shi ma bai taso ba. Muddin yanzu aka ce wancan ɗakin da muka yi can na masara ce nan da masallacin mata. Dan suna harkokin su kona da fitina. Na ma ya aka kwashe. Don me ana bukatan a samu karatu na bai ɗaya? Ku duba wacce, oh, ba ku ne ba, da safe ne kuma da safe ma lokacin ba kwanan mafi yawa. Maganan hadisi bai wa Allah nan. Hadisin Tamimu Dari. Ka duba dogon hadisi malam, mace ta rawaito shi kuma ingantaccen hadisi. Annabi ya zo na yi magana, yi magana, yi dogon magana, ta kwashe gaba ɗaya wurin ta ake zuwa labarin hadisi. To malam, an bar abubuwa da yawa. An bar abubuwa da yawa. Don haka nan yanzu sai dai sannu sannu. فلما كان من الغد أتت إلى مسجد عبد الواحد فنادته: السلام عليك يا أبا عبيد.
Bushraka, albishirinka. Faqala la zilti mubashshara bil khair. Bakin bushe ba, kullum ana maki bisharar alheri. Faqala lahu, tace masa, ra'aytu al-barihata, jiya na yi mafarki, na ga waladi Ibrahimu fi rawdatin hasana, cikin dausayi kyakkyawa, wa alaihi qubba khadara, an buga masa tanti kore, wa huwa ala saririn, ina zaune kan irin wata kujera min al-lu'lu'i, wa ala ra'sihi taj, an sa masa kube a kansa. An ce taj hula ce ta sarauta. Kuma muna da hular sarauta ai kube ko rawani. Wa ikililin, an masa kwalliya, wa huwa yaqulu li, yana ce min, ya umma abshiri faqad qubila al-mahmud, sadakin nan dai an karɓa, wa zuffat al-arus, ta an kawo amarya. Wannan shine ainihin abin nan. Menene faɗin ma ne babin ne istiya sadaukar da rai ko wasu taurari ko ma surorin sadaukar da rai masu haske akan kira zuwa ga addinin Allah, taimakon addinin Allah. To ga mace ta dawo, amma abin da ya dawo da ita cikin nan Ibrahim, don ba dama a kawo shi shi kare.
Akramakallah, wani sako ake so a isar ga iyaye na wannan zamanin namu yanzu na akan?
Shi ne wannan dukiyarsu da ‘ya'yansu su ba wa addinin musulunci, su wajjaha ‘ya'ya, su tarbiyyantar da ‘ya'yansu zuwa ga addinin musulunci, da nan ne kaɗai ake samun aljanna. Su bayar da mai tsada, su bayar da mai araha, su bayar da su kwaɗaitar da ‘ya'yansu, su sadaukar da rayuwarsu zuwa ga da'awa. Yau baka gani ba, in aka ce uwa ɗanta ya koma wa'azi, jeje ake mata. Sai kuma ke haka wani ɗanki ya koma masallaci. To Allah ya ganar da shi, Allah ya ganar da shi. Haka na ke cewa ya halaka. Wai shi wa'azi yake sha'awa, shi karantarwa islamiyya yake sha'awa. Har daga wata jiha ma an taɓa kawo wani yaro, aka kawo ƙararsa. Dan uwana ne ya ce a kawo shi wurina. To dai ba zan ga muku sunan shi ba saboda ina da muƙami. Ya ce maza maza ku ɗauke shi ku je wajen malam. Aka zo aka same shi. To malam gashi nan ya ƙi makaranta, ya ƙi kaza, kullum yana abin nan, kullum yana masallaci, kullum yana kaza. Ce to yanzu tun da ya ƙi zuwa makarantar sana'a, to ku kai shi Madina mana ya karanto addini. Ba shi kenan ba, gidan ku akwai general, gidan ku akwai wane ne, gidan ku kuma akwai da'i. Wannan ɗin sai ka haƙura ka bayar da shi zuwa ga musulunci, tun da zai ce musulunci zai yana ƙaunar musulunci, to ka bayar da shi. Tun da ka ga na san kai zuwa Madina wurin ka ba matsala ne ba, zuwa kawai za ka ce ga ɗana yana son Madina, tura shi kawai za a yi, tun da yana da wannan muƙami. Ya ce, ah, kana nufin mana yanzu sai koma kuma addini? Ta ce eh. Har da uwarsa aka zo, da uwar yaron aka zo, da shi mutumin ɗin dattijo, tun da ina jin maganan wancan wanda ya ce lalle sai ya zo wurina. Na ce musu to shawaran da zan baku, ku bar shi ya ci gaba da wannan karatu, tun da dai kaga ya gama makaranta, tun da babban makaranta yanzu yake so yayi, zai wuce jami'a ne, a sama masa Madina. Su can Madina za su iya ajiye shi, kila da Allah wajen daga samu shekara ɗaya, shekara kaza, kai zai koma zai goge shi kana ya juye. Kaga sai ku samu shek a gidan ku, samu liman, ku samu da'i na du'at. Mutumin nan dai ya fara ja, ya ga kana kaza kake nufi kenan, ce ya ce to ya kama hanya da dai ba sai da suka kwashe ba, amma dai ana ƙaran shi, shi ya koma karatu kawai na addini. Kaga mulkin magana a koma da addinin na namu na bukatan fahimtarwa da dama ba mu san shi ba. Ba wai wani sani da san ma ba ɗin ma ɗan farko farkon abin da ya kamata sani duk mu san shi ba. Ba mu san shi ba. Tun da kaga har muna mutum zai iya ɗaukar kuɗin wani, mutum zai iya zuwa masallaci ya saci masallacin takalmi, Mutum zai iya yin kaza? Shi za a ce mai addini ya haka har a kai martaban kila ya yi tunanin yin wayo wa wani ci masa dukiya. Wanda bai ɗaukar tsintuwa. To yau ba tsintuwa ba, har yana ga zai iya buge wani ya kwashi. Da kuwa yake a gaban kai kaɗai ka gyaru ba ai komai ba, kaman babu. Al'umma ke buƙata duk inda ka je ka zauna ka kalla, kada ka ce za ka kalli kabila ɗaya, duk kabilan haka suke, sai dai baka shiga cikin su ba. Kowanne kabila ka bi su a inda suke, za ka gani suna da bukatan ilimin addini. Dan da kowa yanzu tunaninsa a ƙauye ƙauye, binnin ba nan binnin ma aka fi rashin sanin addini. Sai yan waye gari wai wata ce ainihin alwala fa ta yi fa tana cikin ta kama sallah, sai alwala ta karye, sai ta je ta yi alwala, an yi raka biyu, ta je ta yi alwala, ta zo ta bi sallah, duk gudu ta yi alwala, ta zo ta bi sallah. Ana nan aka gama sallah aka ce ba ki takin cika wace a ai gini ne na yi raka biyu ne na fita na yi alwala na da ba abin da zai mu. Malama kaga ta son akwai gini, sai dai bata san inda ake ginin ba. Ta yi gini a cikin rafi, ta yi gini a kan ruwa dam, a cikin dam. Nu'aym ibn Hammad rahimahullah أخذ رحمه الله في سنة أخذ في سنة 3 و4 أو 224 و200. An kama shi a shekara 224 dai ko da uku, shakka mai ruwaya ne. Wa alqahu fi sijni, aka jefa shi kurkuku bisa marra sallallahu marra. Falamma balam yazal, bai gushe ba, mahbusan biha, yana kulle a nan wurin din biha, hatta ma ta fi sijini, har Allah masa cikawa a kurkuku. Sana 228 200, shekara 128. Shekara nawa kenan? Hudu kenan. Fajurra li aqayadihi, aka ja shi zuwa da sarƙoƙinsa, wa ulqiya fi hufra, haka aka ja shi aka jefa shi a rami, wa lam yukaffan. Kuma malami ne daga cikin malaman addini. Wa lam yusalla alaihi. Wa kana rahimahullahu awsa, ya yi wasiya an yudfana fi quyudihi, abun ne shi a sarƙarsa. Wa qala inni mukhasimun ay fillahi subhanahu, zan kai Allah ƙara ga sarƙoƙi na, yana so ya tashi cikin sarƙoƙi ya kai shugaban da ya ɗaure shi. Wannan shi ma nuna mana sadaukar da rai ko a wajen isar da addini, sura ta sadaukar da rai wajen isar da kira. Istishhadu ibni wa buka'u walidi. Wannan kuma topic din shahadar ɗa da kuma kukan mahaifin. Qala Abu Abdurrahman al-Jurjani: balagani anna lillahi tabaraka wa ta'ala ibadat. Labari ya same ni, ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana da irin wasu bayi na daban. Illa anna ba'dahum arfa'u min ba'd. Sashen su sun fi ɗaukaka daga sashe. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd. Zahabtu u'azzi rajulan, na kai in yi ta'aziyyan wani mutum. Wa qad qutilat turk ibnahu, Turkawa sun kashe masa ɗa. Fa baka haifa ra'ani, da ya ganni ya fara kuka. Fa qultu ma yubkika, me ya baka kuka haka? Wa qad qutila ibnaka fi sabilillah, an kashe maka ɗa wajen ɗaukar kalmar Allah. Qala ya Aba Abdurrahman, anta tadhunnu anni abki li qatlihi, kana zamanin ina kukan kashe shi ne? Innama abki kaifa kana ridahu anillahi, yaya yardarsa daga Allah, haithu akhadhathu suyuf, Lokacin ya ji wajen yardar da Allah, yardar da Allah ya masa lokacin da aka fara saransa, takubba suka fara ya gan shi. Wala yunkiru aqilu ala zaharil basita. Mai hankali bai kyama a doron duniyar nan anna ma ya jari wa ma ya hadisu, abubuwan da suke gudanawa tuma lokacin da ya rubutu. Wa ya hadisu lil muslimina fi hadha zaman. Yasa wani yake tambata wai mai mutumin nan yana da rai? Allah fa bai bani dama na rubuta ba, ku bincika ku gani abin da ke aukuwa a wannan zamani akan musulunci da akan malaman addinin musulunci. Shi ne ma'ana ne wala yunkiru aqilu ala zaharil basita anna ma yajri wa ma yahdusu lil muslimina fi hadha zaman inma huwa bisababi ghiyabil ulama ar-rabbaniyyin. Na rashin malamai ne, rashin masu kira ne. Maganar mu na tasu. Tunda har a ce maka tsohuwa za ta yi sadaka miliyan 1. Ai ka gani malamai ba samu masu wa'azi ba. Ba a samu masu hikiman iya shiga cikin jama'a ba. Wannan karatu da muke a irina karatu ne wannan na ainihin abun nan. Amma shigar da karatun nan sako-sako shine aiki. Kai shi lungo-lungo. Duk karatun nan da aka yi, akwai wanda za ka je ka zauna da shi zai fi fahimtar sa sama da yadda zai ji shi. In ka ɗauke shi ka je ka zauna da shi ka ce masa kaza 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 yadda yake ganin girman ka, sai ya yi masa amfani sama da wannan wanda zai yi a nan. Dole karatun sai an ɗauke shi daga wannan ainihin karatu an tafi an yi aiki da shi wurin aiki. A je a isar da shi hasaba tsaka ban da gaggawa. A hankali ban da gaggawa. Fita anni salama wa fil ajala nadama. Sannu hannu ba ta hana zuwa. Da manzonmu ya ba mu ka'ida la an yi hadiyar Allahu bika rajulan khairul laka min humurin ni'ami. To nemi rajulan din mana. Ka kare miliyoyin nan ka rabu da su, rajulan in ka samu shi kenan. Har ka samu ya miƙe ya warware ya koma in ɗora. Wani na bani labarin rana wani he na tuno irin wannan magana yanzu. Yana cewa akwai waye ne wata rana sun zo da wani karatu, suka zo ɗaya suka zo na biyu. A ran da ya ce ran da na ce ba zan zo ba sai tara ya wuce. In ya zo na ce masa ni yau na da uzuri, sai ce to shikenan na wuce. Kai wani lokaci ma ya daina jiran shi. To kaga an ka samu irin wannan ai ya nuna. Sai dai Allah ya sa ya miƙe, Allah ya ba shi istiqama. Kai ma Allah ya baka istiqama. Gaba ɗaya Allah ya ba mu istiqama. Zamiyar musiba ce. Wani abu na iya zuwa yanzu kankani malam in Allah bai da aiki mu bai ya zamar da mu sai mu koma wani abu daban, sai da dinga cewa da an yi karatu da su wani sun yi kaza. Mu kuma yadda muke son mu mutu a kai. Mu mutu a kai. To saboda haka nan wannan duka musibar nan tana faruwa a yau saboda rashin malamai na Allah. Mushkilan ba ta doktoci ce ba, ba ta professors ba ce ba, bal mushkila ta aiki ce. Aikin nan kuma a yi shi don neman yadda Allah. A yi shi don neman yadda Allah. Ba maganan gaggawa, ba maganan gaggawa. Wa kaza bi sababin menene ke bu'di an Rahman, kuma abun da yake samun mu na musifofi, kame-kame, kashe-kashe, kone-kone, rushe-rushe, duka ya faru ne dalilin nisan mu daga Allah. Tsakaninmu da Allah akwai nisa. Ba a ma ko maganan Allah, saboda maganan Allah ma ai ba aiki ne masa yin aiki. Wartika bil ma'asi aljisa da aikata manya-manyan zunubai. Wani ɗan uwana ko ɗana ne ko waye ban gan shi ba, ina ce shi ya rasa waito a ina mai tadabburi ya za a yi mutum barin sabo, shi wani sabo ake ce ikon Allah. Da ina kawai ce ba ka saba alkawari, in ka ce ba ka taɓa saba alkawari wace to ka saba yanzu. Ba ka cin amana, ba ka yin ƙarya, Baka cin naman mutane? Baka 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 baka. Ai wannan gaba gaba da gaba za a yi. To ballantana in an rufe aka ce kaza, ga ƙarya, ga cin amana, ga saba alƙawari, ga rashin kamewa, adamul iffa. To wartikabul ma'asi al-jisam wal mujaharati bil fisqi, da bayyana fasikanci a fili. Hanan nan ai muka da da muka aka taɓo magana zai nan, ni na ji abun da ban san shi ba. Allah haƙiƙa a ce maka ta kai martaba, akwai matan aure da za su zo mota, samari sun yi yari layi, mace ta zaɓa, kai zo mu tafi. Ta je ta zan da shi. Akwai layin matan aure, akwai layin masu zaman kansu. Musiba ta kai musiba a ce wai samari da 'yan mata sun yi faɗa da juna. Saboda samari sun ƙwace, samari sun ƙwace attajiran, attajiran suka zo sun fi son samari. Saboda kana 'yan matan da suka ebo duwatsu suka dinga faffasa wa samarin nan kai. Mai ba da labari cewa ce sai da aka ebo jami'ai aka raba faɗa. Me ya haɗa faɗan? Ai 'yan mata ne suka kai farmaki wa samari saboda samari na ƙwace musu mazaje. Yanzu mutane sun fi son samari. Su kai garin da ake haka, in musiba ta same shi a ce ama yi magana me ya same mu? Malamai sun yi shiru. Ko da wannan magana ba ka jin ta a waɗanda in sun yi magana za a ji magana, ba sa magana. Sai wanda ko ya yi magana ba da ji. Muja a fili fa wannan aka ce ana yi. Ana mamaki a ce a ni na sani, ni na ji kai ga sunan wani na ce tsaya nan. Tunda ba zan iya hanawa ba, bar mi aka yi shi. Wal mujaharatu bil fisqi wal i'lani wa kadal harb min Allah, haka yaƙin Allah, ga yaƙi, ga wani yaƙi kai daga Allah bisa babin riba wal buhtani, ga cin riba, riba ta zama jiki, an mata manya-manyan gidaje. Malamai sun zo sun wanke ta sun ce ba riba ba ne ba, istithmar ne. Kada ku daka maganan wasu ƙauyawa. Ba riba yanzu gaba ɗaya, naira ma ba riba. Wannan magana ne na 'yan ƙauye. Ai duniya yanzu ba dama a ci gaba in babu riba. Kasuwanci ne sunan shi, ba riba ba ne ba. To ai Allah ga wata mala, malamai kaza sun ce kaza, majalisar malamai ta duniya ta ce kaza, an ce kaza, ji rabu da majalisar ne dole na yan ƙauye ne. Ba riba kwata-kwata. Wanda Allah na ce idan ba za ku daina ce riba ba, fa azalu bi harbin min Allah. Har dai ba za ku daina ce, to ku sanar da Allah ya yi. Allah ya riga shi ya ma'ana ku fito ku sa rana za ku kai wa Allah farmaki. Fasaratul umma, ku duba al'umma musulman yau sun kasance dalila ajiza, in ji malami ɗaya ne daga cikin malaman duniya. An ka duba can farko, ainihin ɗaya ne daga cikin malamai a rabita. Al'umma sun kasance ajiza, zalila, ajiza, ya taba fiha alqasi wadda na nesa yana tunanin ya zo ƙasashen musulmai ya murƙushe ya kwashi abu da zai kwasa, na kusa na ganin bari ya miƙe dai ya share ya kore wa nan ya ibi abu da zai ɗiba. Na nesa na hari tsallakowa ya zo ya kwasa, na kusa na ganin kayan shi ne. Wa ya tanaharu a ala khairatiha, suna faɗa akan alkhairansu. Yanzu abun da ake rikica kai, waye zai mallake su? Wannan na yanki na ne, wannan na yanki wannan ne, ƙarshen ta sai a zo bai makamai kawai a fara faɗa akan yankin da ba nasu ba duka. Al-mulhid wal kafir, ga mulhidi ga kafiri, mulhidi Gabasawa, a kafiri yammawa. Wa yaslubuha baydatuha al-mujrim wal fajir, wa yaslubuha ay baydatuha al-mujrim wal fajir, mujrimi da fajiri na kwashe kwayayenta.
Tunda yaran su kullum kwashewa ake, al'umma su kwashewa ake, riddar da su ake. Wa abana al'umma, ya'yan jama'a, fi kulli hadha kal aita. Yau al'umman musulmai sun zama kamar marayu alama wa idin li'ani a waliman marasa mutunci. An kawo abinci, an jera kulolin marasa mutunci, wanda ya zo da mota ya aje, wannan ya zo da mota ya aje, wancan ya ɗauko shi a kaya, wannan ya zo da helicopter a aje, wannan ya shigo aje, sai ga marayu. Riga a yage, menene a yage, wa'annan ba. Ai ƙarshen a ce a kama su kawai. An sun yi sace, to yanzu kuna son kanku da lafiya, ku killace ku koma can gefe. Sun ji gefe sun koma gefe, alabashi in an gama walima ragowan abinci a tara, aka samu ainihin kukakai na kirki a tara, a tara, a tara, a tara, wa kai musu can gefe su ci. Amma ba ba su sako ba. Bayan Allah sun koma haka, babu mai girma sai fasiki, sai shaki, shine ake walada. Sai ko duniya ta kare. Dama ƙarshen zamani haka aka ce. Ƙarshen zamani haka za a koma, babu wani mai mutunci sai dai fasiki. Sai ko shaƙi, in an ce maka shaƙi, ba washe maka ce maka shaƙi mara rabo kenan. Domin shaƙi ya fi ɗan iska muni ma. Tunda wannan har abun ya kai ga Allah ya fushi da shi, ya haramta masa aljanna, shine shaƙi. Daga ashaqa'u ne ai. Za ka mana shi babu mai girma sai fasiki, sai shaƙi ne ake waladabi. Malamai ko a wannan zamani za su tagayyara, za su tozarta. Ayyuhal ahibba fillah, ya wa'inda abokan soyayya domin Allah, wa hatta tasqata al-umma min subatiha. Hatta mata, wai sai yaushe ne al'umma annabi na duniya za su farka daga baccinsu? Mushkilar nan ba ta kirkirar su ne, mushkila ba ta Kaduna ba ce ba, mushkila ba ta Najeriya ce ba, da Najeriya a ciki da Kinkino a ciki, mushkila ta duniya ce gaba ɗaya. Sai dai kowanne su tsaya su yi aikin gabansu. Ta ko'ina duka duniya ta zama rana. In ji wani mai waƙa, babu wani ɗan gindin itaciya da za a ɗan huta ba, inda za ka koma za ka ji ɗan sanye-sanye a nan. Kana fita abin da za ka shaƙa ɗoyin kafirci za ka yi, ko ka je ɗoyin gurguzu. Wata kuma min raƙadatiha, za ta farka daga dogon baccinta. Wa takshifu hijab al'ama, ta yaye hijabin makanta an basiratiha. La budda laha min du'atin hudati. Ba makawa fa a samu masu da'awa na Allah, ba masu neman abinci ba. Wannan harkan ba masu neman, waɗanda za su tsaya su yi da'awa da dawa, babu dawa za su yi da'awar nan. Ba magana ce sai da dawa kaɗai, ko ba dawa za a yi da'awar nan. Za a ɗaura dutse a yi da'awar nan. A ɗaura dutse, in za ta kai ka ɗaura dutse, to ba za ka daina fitowa ka yawa mutane karatu kyauta ba. In kana son ka taimaki wannan addini, ka tsaya ka wannan. Wancan karatu da za a biya wani karatu ne, takarda suke nema, to saboda takarda su ne za a sayar masu. Amma wanda zai yi karatu ya aiki da shi, to ya wajaba ba shi karatunsa kyauta. Ya zo ya koya kyauta, kai nawa ka biya? Ka biya kowa ba. Wanda ka biya wannan kuma roƙon ka ne ka je ka biya. Amma annabi kyauta ya kawo wannan karatu, kyauta ya kawo wannan addini. In dai madarar addini za ka koya, to zo ka koya kyauta. Daidai gwargwado. A koya ma daidai gwargwado. Amma kana neman takarda, to sai ka je inda ake neman takarda. Domin takardar nan kuɗi ake kashewa, ba wanda zai kashe maka kuɗi. Amma addini zo kyauta. Ku bayar da ilimin nan kyauta. Kowa ibada abin da yake iyawa. Ainihin ballighu an rasulillahi walau aya. Ko da kana karantarwa kana karɓa, ka yi ƙoƙari ka samu wani ɗan lokaci, ba ku kai ƙoƙari ba, ya zama dole ka samu wani kaso inda kake badawa kyauta. Don kada ka zauna wancan karatun da kake ta yi shine kawai shine karatu. Wannan ba karatu ne ba, neman kubbai ne, kuma dai ana dai wani abu dai gashi nan dai mashkuku fihi shuba shuba. Amma ka ware in ma wannan an yi kaza, to ga wannan kyauta kake ba da shi. Duk mai koya ka zo ka koya masa kyauta daidai gwargwado.
Abin da za ka iya yi. Saboda haka nan dole ne a samu du'atu masu neman yadda Allah, ba sa neman girma, ba su neman suna, ba su neman a gani, ba su neman tarihin su ayyukan da su. A'a, tarihi an gama rubutawa, duk abin da ke nema an gama tabbatar da shi. Yanzu menene za mu yi? Ku zo mai aiki. Tayyibina, masu tsarki malam, mukhlisina, masu ikhlasi, yaniruna laha tariqaha, wanda za su haska mata hanyarta, wa ya'khuduna bi aidi abna'iha, wanda za su kama hannun ƴaƴan musulmai ila najati. Kama wani littafi can da muka taɓa yi, Hatta la ta garka safina, wanda wani malami ya rubuta, Hatta la ta garka safina, domin safina baki qalil an tastaghriqa, baki qalil alau aw gadan taghriqu ila najati wal afiyati, da samun lafiya fi dunya wal akhirah. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Lalle ne a samu wata jama'a daga cikinku yad'una ila alkhairi, su tsaya su dinga kira zuwa ga alkhairi, su haƙura da zuwa kasuwa, in aiki ne su haƙura da aiki, amma sauran su tafi aiki. Ba za a bar wurin aikin gaba ɗaya ba, ko waɗanda suka gama aiki to su zauna yanzu su kofe aikin da suka yi a baya, su kuma su ba da ilimin da ya kamata su ba da. Ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Kana ce tun kana ƙarami ka yi ta aiki har ka tsufa, to kuma yaushe za ka zo ka yi wa Allah aiki? Abin da ka tara zauna ka ci wannan, ka ci gaba da kuma yanzu kana son za ka yi wa wannan addini hidima da abin da kake iyawa, tare da kana bayyana tubanka ga Allah. Ya Allah, ban zo ba sai da na tsufa, irin yadda wata mata ta yi. Ya Allah, na tsufa yanzu, raguwa za ka karɓa, ka karɓe ni lokacin da nake ji da kai na ba zo wurinka ba, amma gashi Allah ya sa ka raya ni har na kawo wani gargara na baro su, to Allah ka karɓi abin da ya samu. Bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Wa'annan ne kadai masu rabauta. Wa idza najahu, idan suka tsira fi dalika wastata'u inqadha al-umma, suka ci nasara, suka iya tsamo wannan jama'a min as-suquti wal hilaki, fa innahum jami'an hina idin yartaquna ila martabatil khairiyya. Ya mai neman ya za a yi da karatu, wannan shine abin da ake buƙata yanzu. Tun daga can wurin fasaratul umma, yanzu wannan shine abin da ake buƙata gare khairiyya allati qala Allahu fiha: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Kun kasance fiyayyun al'umma, ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurni da kyawawan ayyuka, wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Wa li ajli uluwil himma, saboda girman himma fi qulubi ulama'i, a zukatan malamai, wa abana'il umma, athartu, wannan yasa na zaɓi an usajjila hadhihi namudaj, in rubuta wannan misali da yake tasowa nan, maganar da za a yi ne. Yace wa li ajli uluwil himma, saboda a samu himma fi qulubil ulama, masu karanta wannan littafin, wa bana'il umma, athartu, shi na zaɓi an usajjila hadha namuzaj, in rubuta muku wannan misali as-salihi mutamathilan fi alimin rabbani, ga wani malami na Allah, gashi nan gaba, istata'a an yanhada, wanda ya iya yunkuri bi abana'il ummati ila sharafi, ya daga ƴaƴan al'umma zuwa ga ɗaukaka, wal izza wat tamkini, ala wa huwa sultanul ulama'i al-izz ibn Abdussalam. Wannan sai gobe ko sultanul ulama'i. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.